Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru, domin ci gaba da gabatar muku da ƙayatattun darussa domin farfaɗo da darajar ilimi a duk inda muke. Mai sauraro, in bai manta ba, a wannan aji na How to Speak in English Language, How to Speak in English Language Class 3 Lesson Class 3, wato na ajin koyon gina magana Turanci a sauwaƙe, Class 3 Lesson 27, Class 3 Lesson 27, How to Read in English Language in a Simple Way. Idan mai sauraro bai manta ba, a wannan aji muna koyar da ainihin relative pronouns. Relative pronouns, wato kamar yadda nakan maimaita bayanin yadda abin yake, shine relative pronoun, wato wakilan suna ko kuma pronouns masu nuna dangantaka tsakanin wani da wani ko wani da wani abu a cikin magana, yadda yake da suke bullowa kuma a tambaya da yadda suke bullowa a magana. Idan mai sauraro bai manta ba, mun yi what, mun yi how. Bari rubuta sunan topic ɗin, wato ma'ana relative pronouns, relative pronouns, wakilan sunaye masu nuna dangantaka tsakanin wani da wani ko wani da wani abu a cikin magana. Yau za mu je ainihin who. Who idan ya bullo a tambaya, shi who ɗin nan shi menene shi, me yake nufi? To za mu ga irin yadda yake aikin shi a ɓangaren tambaya. Idan mai sauraro bai manta ba, mun kamar yadda na riga na faɗa a farko, mun riga mun yi what, mun yi yadda yake bullo a tambaya, mun yi what ɗin yadda yake bullo a magana ba a tambaya ba. Haka nan muka zo muka yi how, yadda yake bullo a tambaya da yadda kuma yake bullowa a magana. Dukansu muna fayyace su ne a taƙaice. Idan za mu zurfafa, za mu yi bayani ne sosai ta lungu-lungu ta yadda mai koyo zai ƙara fahimtar sosai. To amma sai ina amfani da wannan dama ina ɗauko ɓangare-ɓangare. Idan ɗauko ɓangaren kamar yadda aka tambayi mutum kai tsaye akan wani abu, to da kuma yadda za a tambayi ainihin shi kanshi mutum ɗin, ko shi wane ne, ko kuma ya yake abu, ko kuma menene shi, ko kuma menene abu kaza yake faruwa, to da dai sauransu. Yanayin yadda dai shi yadda relative pronoun ɗin ya zo, haka nake ƙoƙarin ganin cewa na sanar da ainihin masu koyo don su fahimci yadda za su yi sarrafa wa'annan relative pronouns ɗin a magana. To yau za mu je mu ga shi wannan who ɗin wai menene. Who idan ya ɓullo a tambaya yana nufin waye, wane. To da dai to yadda abin yake shine za mu sa su a magana mu ga inda ainihin ake aiki da su a ɓangaren tambayan mutum ko mutane. Misali number one, misali wato shine wato number three kenan a cikin magana. Idan aka ce "Who are you?" Who are you? Who are you? Sai mu sa alamar tambayar mu nan. A fasare yana nufin wane ne kai? Wane ne kai? Ɗaya kenan. Yana kuma nufin wane ne ke, ai wace ce ke? Na uku yana nufin wane ne ku ko waye ku? Idan mai koyo bai manta ba, a kowane lokaci nakan tuna mishi cewa are ɗin nan, you ɗin nan bai ɗaukan is, sai dai ya ɗauki are. Saboda kar ka yi tunanin cewa ana magana kan mutum ɗaya nan kai, kar ka yi tunanin cewa wai zai ɗauki is, shi ba zai ɗauki is ba. Kar a ce ke, ka ce wai za ka yi amfani da is, ka ce wai "Who is you?" Ba haka ba ne. Ba za ka ce wai "Who is you?" Wai na kana nufin wai waye kai ba ko kuma wace ce ke, ba haka ba ne. Duka Ainihin you yake ɗauka, da kai da ke da ku ɗin. Dama ma'anar you kai, ke, ku. To idan ya zo ainihin magana a ɓangaren present continuous tense, yana ɗaukan are, bai ɗaukan is. Haka a past continuous tense, shi you yana ɗaukan were, bai ɗaukan was. Da fatan masu bibiyan mu sun san da wannan a karatun da muka yi a baya. So da haka idan kana so ka ce waye kai ko waye ke ko waye ku, to shine who are you? Waye kai? Who are you? Waye ke? Ai, wace ce ke? Who are you? Waye ku? Ko wane ne ku? Ko me ko ku su waye? To da dai sauransu haka. To so da haka na san yanzu an fahimci inda who are you yake nufi. Sai misali na biyu. Misali na biyu shine waye shi? Kaga shine zai zama who is he? Who is he? Wane ne shi? Wane ne shi? Who is he? Waye shi? Sai wace ce ita? Number 3 ɗin su kenan shine who is she? Who is she? Za mu ce wace ce, tunda mace ce, wace ce ita? Ga alaman tambayar mu nan. Sai ana maganan waye su, shine za mu sami who are they, saboda suna da yawa sai dai mu yi amfani da are. Who are they? Waye su ko wane ne su? Wane ne su? Who are they? To sai waye mu? Kamar ana tambaya kan wanda za mu iya, aka ce za mu iya mallakan wani abu mai tsada misali, sai mu ce kai waye mu ko wane ne mu, wato mu ba masu kuɗi ba da sauransu. To shine shi kuma za mu iya cewa who are we? Who are we? Ga alamar tambayar mu nan, zai zama wane ne mu ko wane mu? Ga alamar tambayar mu nan. Sai waye ni? Who am I? Who am I? Waye ni? To daga nan ga fassarar shi nan, wane ne ni? Ga alamar tambayar shi nan. Sai abin da ba shi da rai ko dabba, dabban nan ko mace ne ko namiji ne, sai a ce who is it? Who is it? Waye shi ko waye ita ko dabban kenan ko wani abin da ba shi da rai misali. Da dai sauransu. To a nan ɓangaren kenan ga a yanzu mun gama fahimtar wannan insha Allahu. To yanzu zan maimaita kafin in ci gaba da ɓangaren ainihin a ɓangaren wani abin kuma inda ake amfani da kalma mai nuna aiki. Aka ce relative pronouns who, waye. To sai aka ce number one, who are you? Wane ne kai? Who are you yana nufin kuma wane ne ke? Ai wace ce ke? Who are you yana nufin kuma waye ku? Sai number two, example two shine who is he? Wane ne shi? Sai example 3, wato misali na uku, who is she? Wace ce ita? Sai number 4, who are they? Wane ne su? Who are we? Wane ne mu ko waye mu? Sai who am I? Wane ne ni? Who is it? Wane ne shi ko ita, musamman abin da ba shi da rai ko dabba.
Idan ana magana akan wane ne shi, misali a ce ko dabban za ta iya wani abu, to za a ce wane ita, wato who it is. To da fata an gane wannan. To sai mu je misali na gaba na ɓangaren, kamar yadda na faɗa, inda ake amfani da ing, wato kalma mai nuna aiki a cikin magana ɗin. Misali, ana so a ce wane ne ke kira ko wa yake kira, to zai zama who is calling? Who is calling? A fassare, wane ne yake kira? Wane ne yake kira? Sai misali na gaba, suwa suke, wa yake wanki? Wa yake wanki? Ok, wa yake wanki ko su wane ne suke wanki? To shine zai zama who are washing? Who are washing? Nan na sa abin a plural ne, ma'ana a idan ana magana akan mutane da yawa ake tambayan suwa suke kaza, to shi ne zai zama who are washing? Su wane ne? Su wane ne ke wanki? Ko su wane ne suke wanki? Ko su wane ne ke wanki a taƙaice? Ga alaman tambayan shi nan. To shine who are washing, su wane ne ke wanki? Su wane ne ke wanki? Sai kuma wa yake tsaye? Kaga za mu ce who is standing? Who is standing? Wane ne? Gashi na sa question mark ɗinmu. Wane ne yake tsaye? Yake tsaye. Rubutun na fita sosai. Wane? To sai kuma misali na gaba, suwa suke a surutu? Kafin in ci gaba, akwai wata muhimmiyar sanarwa da nake so, na kusan in manta, don in sanar ma da masu bibiya a ko in kai bako ne ko kai mai bibiya ne a wannan tasha ko a kuma wannan aji mai albarka na How to Speak in English Language in a Simple Way, ko kuma kai bako ne a wannan tasha mai albarka na Arewa Samuwar Lesson Kauru, akwai muhimmiyar sanarwa na cewa na buɗe ainihin tasha mai wani tashan kuma mai albarka shi ma. Tashar nan tana WhatsApp ne, wato ma'ana aji ne a WhatsApp ga duk mai sha'awa. Yana yin registration, insha Allahu za a fara mashi karatu ba tare da ɓata lokaci ba. Domin neman ƙarin bayani, za a iya tuntuɓa na a namban waya da nakan ɗora, nakan rubuta a ƙasan bidiyo ɗin. Za a ga ainihin namban waya, za ka iya kira na ko ta WhatsApp ka tambaye ni, ka ji ƙarin bayanin yadda ake tafiyar da abin. Abin da aji ne guda uku: akwai ajin koyon karatun Hausa, akwai ajin koyon karatun Turanci, akwai ajin koyon gina magana Turanci, wato wannan ajin kenan. Idan har kana da sha'awa, za ka iya tuntuɓa na domin ka ji ƙarin bayanin yadda ake tafiyar da abin. Na gode. To sai mu ci gaba da ƙarshen misalai akan irin yadda who ɗin nan yake aiki a tambaya. Aka ce suwa ke surutu, zai zama who are making noise? Who are making noise? Fassarar shi zai zama su wane ne ke surutu? Su wane ne ke surutu? To da fatan an ji da kyau, an gane irin yadda wannan tsari yake tafiya. Muna da minti nawa? Kammala ainihin wannan darasi a wannan aji mai albarka na How to Speak in English Language, Class 3, Lesson 27.
Za mu ɗan maimaita, kasancewa muna da wanda relative pronoun ne, ma'ana muna magana ne, tattaunawa ne akan relative pronouns, wato wakilan sunaye masu nuna dangantaka tsakanin wani da wani abu ko wani da wani a cikin magana. Muka sami yau muna magana akan who, yadda yake aiki a tambaya. Number 3 kenan, shine number 3. To, za mu je examples da suka shafi yadda ake amfani da ainihin wannan who ɗin a yayin da ake tambaya. Aka ce, "Who are you?" Kamar yadda na riga na faɗa, wane ne kai, ko wane ne, wace ce ke, ko wane ne ku. To, kun ji yadda wannan yake kenan. Sai example 2, who is he? Wane ne shi, ko a ce waye shi? Ana tambaya akan ko shi waye. Sai misali na uku, who is she? Wace ce ita? Wace ce ita? Sai who are they? Wane ne su? Wane ne su? Sai number 5, wato misali yadda ake amfani da who, misali na biyar, who are we? Wane ne mu? Kamar yadda na riga na bada misali, ana maganan mallakan wani abu mai tsada, sai mu muka ji an faɗa abin ya fi ƙarfin mu, sai muka ce, "Kai, wane ne mu?" ko "Waye mu?" Who are we? Sai who am I? Wane ne ni? Who am I? Wane ne ni? Sai misali na bakwai a wannan ɓare, who is it? Wane ne shi? Dabba ne ko abin da ba shi da dabban nan, mace ce ko namiji? To, za a yi amfani da wannan kalmar who is it. Kamar misali, ana tunanin dabba za ta iya yin wani abu, sai ake tambaya akan cewa, kai, to waye ita ko waye shi wannan dabba din? To, da fatan an gane wannan. To, sai muka zo misali na ɓangaren inda ake amfani da verb wajen gabatar da yadda abin yake. Aka ce, "Who is calling?" Wane ne yake kira? Sai who are washing? Suwa ne ne ke wanki? Sai who is standing? Wane ne yake tsaye? A nan ma za ka yi ka ce, waye yake kuka? Who is crying? Idan kuma suna da yawa masu kukan, who are crying? Su wane ne ke kuka? Sai nan, who are making noise? Su wane ne ke surutu? Su wane ne ke surutu? Who are making noise? Idan kuma mutum ɗaya ne, who is making noise? Don saboda a fahimci abin da ɓangare-ɓangare, who is making noise? Wane ne yake surutu? Rukayya ke surutu ko misali. To, kaga zai zama an faɗi sunanta. Idan kuma ce who are making noise? Su wane ne ke surutu? Zai zama Rukayya da wata ko da wani suke surutu din a cikin aji ko a koma wani ina ne. To, daga nan shine zai zama an fitar da ainihin magana din yadda ya dace. To, da fata an fahimci ainihin wannan ainihin darasin mu na yau. Ina fata insha Allah za a fahimta. Inda bai gane ba ma dai, in Allah ya da, he is free, wato a taƙaice yana da dama da zai ga lamban waya na dai gashi nan, don ana yi ne don a fahimta. Ya tambaye ni in ba shi ansa bakin gwargwadon fahimta na, saboda ba zan yi abin da ya wuce fahimta na ba insha Allah. In ban sani ba, na bincika a ga a wurin oganninmu domin a ji ko menene ainihin wannan abu yake nufi. Da fata an fahimci ainihin wannan darasi. Allah kuma ya sanya mashi albarka. A yau dai wannan aji na how to speak in English language, a wannan darasi ya zo ƙarshe. Da fatan Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. Idan kai baƙo ne kuma, ka yi mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, a ci gaba da bibiyan mu a cikin YouTube ɗin domin ainihin mu riƙa amfana da mintuna ko da awoyi da kuke kallo, domin ainihin mu ma mu kai labari wurin ainihin cika ma ainihin wannan babban kafa ta sadarwa ta YouTube, domin mu cika musu ƙa'idan da suke buƙata na haɗa musu ainihin awoyin da suke buƙata. Na gode sosai da addu'o'i da fatan alkhairi da ake min da kuma bibiyata da ake a wannan channel ko tasha mai albarka na Arewa Samuel Lesson Kauru. Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. Na gode.